الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin na addinin Musulunci, a yau muna 6 ko 6 ga watan Ramadan, a farfajiyan wannan majalisi mai albarka, Majalisar Tauhid wal Aqida, a cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala, domin gabatar da lakca haɗi da tafsiri mai taken "Idan Rana Ta Fito", wanda lakca ce da ta biyo bayan jarrabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce mu da shi domin ya ga yaya za mu iya riƙewa ko ba za mu riƙe ba. Muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, yadda ya tallafa wa magabatanmu tun salafuna salih suka yi haƙuri bisa riko da wannan addini, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, riko da wannan addini tamkar riko da garwashin wuta ne. Da magabatanmu waɗanda suka biyo bayanmu, wanda suka zo kafin mu da ya kamata, malaman da muke tutiya da su a wannan ƙasa tamu, taurari guda uku wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana baiwa da samun su a Najeriya, ba wai don sun fi kowa ba, sai don Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya falala wa da'awarsu. Su ne Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama, sun sha gwagwarmaya, sun yi haƙuri. Albani Zaria, Allah ya masa rahama, sun sha gwagwarmaya, sun yi haƙuri. Dr. Idris, Dr. Tauhidi, ya sha gwagwarmaya, ya yi haƙuri. To muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu juriya da haƙuri na cutarwa da rashin adalci da zalunci da cin ƙafa da wato ainihin 'yan tasha da sunan malanta suka yi mana a nan a wannan jiha tamu ta Bauchi. Allah ya ƙara mana haƙuri. ‘Yan uwa, ina da abun faɗa. Ratata. Dama bakin kuke tsoro kuma bakin ya fito. Saboda haka sai ku saurari me da ku ji. Yawwa, sosai ƙwarai da gaske. Shine. Yawwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace. Abin da zan fara da shi da farko, ina mika godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin hikimarsa da yassarewarsa ya sanya ni cikin al'umma da ya jarabta da karantar da wannan al'umman daidai gwargwado. Wannan baya gwada cewa ko na fi kowa ko na fi wani iyawa, a jarabawa ne. Kai ma Allah Maɗaukakin Sarki, tunda baka gama rayuwar ba, ba mamaki hala a jarabta na biyu, ba mamaki ya kasance kai ne Allah zai jarabta cikin matasan jihar Bauchi. Ta yi yiwuwa ya ɗauki liwa'in ɗaukaka addinin wajen karantar da shi ba zigza ya ɗaura a kanka. Jarabawa ne. Kuma duk iliminka, duk yadda kake so ka shahara, wallahi tallahi idan Allah bai ɗaura jarabawa a kanka ba, baka isa ka ɗaura wa kanka ba. Jarabawa ne. To amma kaga jajayen munafukai ba sa gane wannan. Wannan karatun ba sa ganewa sam, ba sa gane shi. So saboda haka abin da yake tabbatacce shine wannan jarabawa ne. Idan Allah ya so, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaba cikin mutane wanda ya so sai ya jarabce shi da wannan. Ina mika godiya zuwa ga Allah subhanahu wataala bisa wannan jarrabawa da ya jarabce ni da shi, kuma ya jarabci wato ainihin iyayenmu, malamanmu wanda suka gabata da irin wannan. To muna fatan yadda suka daure suka cije har Allah ya sa suka cimma gaci, suka samu husnul khatima, to Allah ya ba mu dama da iko da cijewa da tirjiya da duk wani munafincin munafiki, yawa, da fajircin fajiri, da fasikancin fasiki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama mu iya jurewa. Kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma dukkanin waɗanda suka taimaka mana da addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi cikin ƴan uwa ahlus sunna. Allah ya kai lada kowa cikin, Allah ya kai masa lada cikin mizaninsa. Wannan shine abu na farko.
Kamar yadda na faɗa, lakcan da zan yi, zan yi lakca ne mai taken "Idan rana ta fito, jajayen munafukai". Kun yi abin da kuka saba. Eh, kun yi abin da kuka saba. To muna nan dai jiya yau, insha Allahu ta'ala. Haka za ka zo Bauchi ka ji ana "Jamilu dai, Jamilu dai". Yawwa, ɗalibin Dr. Idris. Eh, kai kaɗai gayya. Ka je Alƙaleri ka ji ana "Jamilu dai, Jamilu dai". Tagumi haka za ka yi a can kuma dole ka bari. Ka taho Giyaɗe ka ji ana "Jamilu dai". Yawwa, ka yi tagumi a nan, tsugune ba ta ƙare maka ba. Ka shiga Shira ka ji ana "Jamilu dai, ɗalibin wa? Dr. Idris, kai kaɗai gayya". Haka dai da ka taho nan cikin DC da ka ji ana "Jamilu dai, Jamilu". Yawwa, tagumi tsugune ba ta ƙare maka ba. Haka da ka kewaye gari, dukkanin garin da ka je, kana shiga Misau da ka ji ana "Sai Jamilu dai". Yawwa, kun yi da malaminsa kun kasa, shi kuma ya zame muku ƙarfen ƙafa. Yawwa, ba inda ka iya, nan gani nan bari, kuma baki na ba zai yi shiru ba, insha Allahu ta'ala. Ba ka da ƙarfin da zaka iya rufe mun baki. Wallahi kun yi ƙarya, jajayen munafukan malaman Bauchi. Kun yi ƙarya, ƙaryar ku ta sha ƙarya. Yawwa, saboda haka three illiterate, jahilai da sunan 'yan tasha, malamai 'yan tasha da sunan jahilai na jihar Bauchi. Yawwa, ku ji, wallahi ƙaryar ku ta sha ƙarya. Wallahi kun yi kaɗan, wallahi kun yi kaɗan. Ku je ku tambaya ku ji. Insha Allahu ta'ala, in Allah ya yarda, wallahi yadda kuka ɓata wa musuluncin suna, wallahi Allah maɗaukakin sarki shi ya shafe sunanku a jihar Bauchi. Wallahi sai an wayi gari duk lungun da aka shiga ba yadda za a ji ka, ba kai ba da'awarka. Yadda ka ga mutanen banza suka shuɗe, suka yi da Albani suka bar shi, suka yi da Dr. Idris suka bar shi, kuma haka duk munafurcin ku haka za ku yi da ni ku bar ni. Wallahi tallahi ba abin da za ku iya mun sai abin da Allah ya shirya mun shi. Saboda haka ka ji wannan saƙon. Yawwa, ka ji. A'a. Allah ya sawwaƙe. Munafukai, baƙaƙen jajayen munafukai na jihar Bauchi. Ka san shi tarihi maimaita kansa yake yi. Wayannan munafukan da kake kallo su ne wayanda suka zamo matsala wa tafiyar sunna a jihar Bauchi. Su suka yi ta haifar da munafurci iri-iri. Amma alhamdulillahi, wallahi Allah shine shaida, wallahi ina kurkuku na yi addu'a, na ce Allah na gode maka. Kusan abin da Albani Zaria, Allah ya masa rahama, ya yi ta ƙoƙarin ya fahimtar da mutane su gane wa'yannan 'yan tasha da sunan malantan ba su da alaƙa da addini ko ba addini ba ne a gabansu. Allah har Allah ya karɓi rayuwarsa, muna masa fatan alkhairi, Allah ya sa yi shahada. Akwai waɗanda ba su gane ba, har yanzu suna ɗaukan waɗannan 'yan tashan a matsayin malamai suke ɗaukan su. Sun sayar da addinin, sun sayar da sunnan, ba shi ba ne a gabansu. Karantar da sunnan ba shi ba ne a gabansu. A yaya za a yi sunna ya yi musu hidima? Yaya za a yi addini ya musu hidima? Kullum wannan shine tunaninsu. Achievement ɗinsu shine yaya za a yi su saka. In kaga sun saka, ci da addini ne. In kaga sun hau, ci da addini ne. Wallahi wannan abun Imam Albani Zaria ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma akwai mutanen da aka musu dodorido har ya rasu, Allah bai sa wasu sun fahimta ba. Dr. Idris, Allah ya masa rahama, ya yi fama. Ulama'u makirci, ulama'u sharri, ulama'u nifaq, ya yi fama da su. Haka Allah maɗaukakin sarki ya sa a ƙarshe malam kamun da aka masa, kuna iya tunawa, iya munafurci da tukwikuye gaskiyan da suka yi, yana hawa mimbari mai faɗa? Iya Allah ya isa ya ja. Wallahi iya abin da zai iya. To bai san wani yaya zai yi bayani ma mutane su gane waɗannan mutanen sun shiga rigar addini amma cutar da addini suke yi. Wallahi sharrin waɗannan mutanen da kake kallo, wallahi ya fi sharrin mushrikai a gefe. Wallahi sharrin su ya fi sharrin mushrikai. Shine tama alhamdulillahi, ka san me yasa na yi sujjada na gode wa Allah? Wallahi abin da yasa na gode wa Allah, Allah ya bantsalo Su ya fasa sirrinsu, an musu tubular sara'ir. Yanzu a jihar Bauchi ɗai-ɗai ne cikin matasa da suke da alaƙa da suna wanda bai san waɗannan munafukai ba ne. Alhamdulillah, wallahi ko yanzu kuka karbiri yayi barna, na rantse da Allah, wallahi illar da na muku sai kun shekara 30 ba kuma da gurbinsa ba. Bari ku jin gaya muku. Kuma in kuna musu, ka je ƙauyen ku ka tambaya ka ji, kai a tsakar gidanka ka tambaya ka ji. Wallahi na illata ku, wallahi na illata ku, wallahi, wallahi kafin ku farfado, kafin ku farfado, wallahi tallahi na gama illata ku. A cikin matasan jihar Bauchi, kaso 70 cikin 100 sun fahimci jajayen munafukai ne ku. Sun fahimci ba ku da alaka da addini, sun fahimci rusa addini shi ne aikin ku. Kuma ka san wani abin da ya kara mun farin ciki? Wallahi matasa da yawa sun gane ashe Dr. Idris, waɗanda suka wahalar da shi kaso 80 waɗannan baƙaƙen munafukan ne. Wallahi su ne. Sai gashi Allah maɗaukakin sarki a kai ne ya fallasa su, ya tona musu asiri, ya buɗe su a fili. Yawa, to yanzu shure-shuren da ya rage sai mu ƙarasa ku. Yawa, shine abin da ya rage, ɗan shure-shuren da kuke da mu ƙarasa ku. Wallahi sai an daina ci da addini. Kowa ya je nemi sana'an yi. Yawa, ka nemi sana'a. Yawa, wallahi matuƙar muna numfashi, wallahi ba wanda zai sake yaudaran al'umma ya zo ya karɓi kuɗinsu da sunan dai mene zai musuluntar da sabbin musulunta, a bashi kuɗin auratar da su ya ci, a bashi kuɗin dafa musu abinci ya ci, a bashi kuɗi ya dinga raba musu ya ci. Kamar da addini shine riganka, shine wandonka, shine tufafinka, kuma ka zo kana bankama wa mutane. Al'umman jihar Bauchi suna da hakki, suna da haƙƙi. Saboda haka yanzu muka fara tona ma asiri, insha Allahu ta'ala. Kai, akwai wasu fayil ma waɗanda inda Allah maɗaukakin sarki zai bayyana su a EFCC, barin garin nan da aka yi da kafa. Tsohuwar ajiya daga makarantar CAPS, tsohuwar ajiya akan gidan da wani ya shiga da sunan zai yi wa al'umman musulmin jihar Bauchi wani aiki, ya yaudari mai gidan, ya cuce shi, ya karɓi gidansa, har yau mai gidan tsine masa yake yi. Wannan da ta sa ka bar garin nan da kafanka, da kafanka sai ka bar garin nan. Kai, al'umman jihar Bauchi ba suna da haƙƙi akan turaktotinsu. Ina cikitan kuɗin yake? A idan kowa ya yafe, mu in muka ce ba mu yafe ba da ɗalibanmu, sai ka nemo. Wai irin waɗannan su ne malamai? Yau EFCC in ta neme ka, wani bayani za ka yi? Wani bayani za ka yi? Kai ne malami? Wayannan su ne malamai? Allah ya sawake. Saboda haka alhamdulillahi, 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 mun gode wa Allah. Saboda haka masu kuɗi da 'yan siyasa, wallahi tsirara za su koma suna kallon ku. Dan ɗan abin da ya rage yanzu, na gama illata ku, ya rage ni abin da ya rage shine shure-shuren da kuke mu kurkusa ku, ku yi laushi. Yawa, to shine. Yawa, in kuma ka fito kana yin haushi, EFCC suna jiran ka. Yawa, ka je can ka ci duk gaba ɗaya koma ƙarƙashin maula yake aiki. Ko ka san wannan abin ya saya wa addinin musulunci kaskanci? An wayi gari izzan da musulunci yake da shi, ka san bai da shi a yanzu, sanadin waɗannan gurɓatattun malaman. Su ne a ofishin 'yan siyasa su zubar da kiman addini, su ne a ofishin masu kuɗi su zubar da kiman addini. Idan suka samu matsala da malami ɗan uwansu, su masa ta'annuti, su munafunce shi, su ɗaura masa munafurci, su yi hanyar da za a rufe shi. Wannan shine aikinsu. To ka ga mun me amfanin da suke wa musulunci? Wallahi cutar da shi kawai suke yi. An wayi gari abin da annabi ya faɗa akan musulunci shine ya ce la yablughanna hadha al-amru ma balaga al-layl wan nahar. Manzo Allah ya ce wannan al'amarin wannan addini zai kai mahudar rana mafaɗanta. Wala yatruku Allahu baita madrin wala wabarin illa adkhalahu Allahu hadha ad-din. Allah ba zai bar wani gida a ƙauye ko a birni ba face sai Allah ya shigar da wannan addinin. Bi izzi azizin wa bi zilli zalilin. Allah ya ce da izzan, wato ainihin mai izza, izzan waɗanda suka ɗauki musulunci shine a gabansu, wa bi zilli zalilin, da ƙasƙancin makaskanci bai isa ya hana musulunci ya shiga inda yake so ya je ba. Manzon Allah ya ce ya izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam.
Ɗaukaka ne wanda Allah zai ɗaukaka musulunci da shi. Allah bai taɓa ɗaukaka musulunci da maula ba, wallahi. Amma yau wa'annan malamai 'yan kwaram, 'yan duniya, 'yan raraka, 'yan ƙaryan sunna, 'yan tasha da sunan addini sun ɓata sunan addinin musulunci. An wayi gari har wa'anda ba musulmai ba a gefe suna cewa wai ku Allahnku kullum a cikin roƙo yake. A zahar su nemi roƙo, su maida Litinin da Alhamis ranar maula, masallaci maula, wajen ɗaurin aure maula, za a ɗaura aurenka a masallacin su maula, za a ɗaura su da a yi suna a masallacin su maula, ko ni maula, ko ni roƙo, ko ni raraka. Wannan shine addinin musulunci? Wannan shine addinin musulunci? Wannan fa in baka sani ba, wannan shine da'awar da nake faɗa da ita, kuma akan ta suke faɗa da ni, ba wani abu ba. Wallahi tallahi akan ta ne, saboda ni na lashe takwabin, insha Allah tutar izza ta sunna ita kaɗai za ta dinga ɗagawa. Ba wani munafikin malami da sunan addini da koma yana kaskantar da addinin musulunci, yana saya mata kaskanci, yana wulakantar da addinin musulunci. Wallahi saboda shi, wallahi bai isa ba. Wallahi muna raye sai an ganka a fili. In da ka tashi ka je ka nemi sana'a, ka je ka nemi sana'a, ka nemi abin yi kawai, ka nemi abin yi. In za ka nemi abin yi, ka nemi abin yi tun da wuri. Yawa, in da ka nemi abin yi, ka nemi abin yi. Posting na munafurci, a duba waje mai maiko a posting ɗinka. Ka duba rayuwar magabata. Wai ko ka san wannan yawon maula da yawon raraka da malamai suke yin shi gari gari, me amfanin san aka tambaye ka? Imamu Malik har ya gama rayuwarsa a ina ya karatu, a ina ya karantar? Imamu Abu Hanifa me ya kawo shi Bagadada? Me ya kai shi Kufa? Karantarwa ne da karatu. Malaman addinin musulunci da sahabbai tun daga kan salafun salih, duk wanda ya zo gaban annabi cikin sahabbai ya yi karatu, ina yake komawa? Su me yake fito da su daga garuruwansu? Ka ce mun maula, ka ce mun kwaram, ka ce mun neman azurta kai, ka ce mun ci da addini. Ka zauna a garinku. A garinku akwai mushrikai, a garinku akwai wanda yake ce shi Allah ne, garinku ta shahara da yan batsala, garinku akwai yan TikTok, akwai yan yawon tsirara, akwai yan bata tarbiyyar jama'a. Me ya kawo garin wasu? To ya kamata ka sani ba wata kogi ko rijiya da ta isa ta shanye da a wanda ta Idris a garin nan. Ƙarya ne, babu ita. Me ya fito da kai daga garinku? Zauna ka karantar da al'umman garinku. Magabata na ƙwarai, Abdullahi bin Mas'ud ya fito ne a lokacin da ake da bukatan malamai. Jihar Bauchi ba malaman da bata da su. Zauna a garinku ka karantar da addini. In ba maula ya kawo ka ba, in ba ci da addini ya kawo ka ba, me yasa ka baro garinku? Ka zauna a garinku ka karantar da addini. Ka zauna a garinku ka karantar da addini. A idan yau aka samu masalan ga wani malami wanda ana da bukatansa a wani gari, ba wanda zai iya karantarwa cikin jajircewa sai shi, falillahi alhamdu, abin nan lamani alahu an yadhhab, babu laifi ya je dan zai ba da wata gudumawa ne a wajen. Amma wanda zai zo ya shigo garin ma ba a sani ba, yana garin ma ba a sani ba, a'a, me ya kawo shi? Maula, ci da addini, raraka shine raraka ne. Magabata na ƙwarai malam, duk wanda ka samu idan ya fito, wallahi ya fito ne tsagwaron abin da ya fito da shi shine karantar da addini. Wai mai amfanin poste-posten da kuke? Me yasa ba za ku bar malaman su zauna a garuruwan su inda aka san su su karantar ba? Ha, idan ya zamana akwai wani uzuri, malami sai aka samu wannan malami ne ya saba da mutanen garin, sun raina shi, an kai ma matakin maganansa baya tasiri, yana iya zama a he ai posting ɗinsa Kaduna, sai ai posting ɗinsa Abuja, sai ai posting ɗinsa kaza, sai ya je nan ma fa ba fa ai posting ɗinsa ba ya ba da cin hanci ai posting ɗinsa ba. Ka san ta kai ma matakin har cin hanci suna bayarwa dan ai posting ɗinsa su gari mai maiko. Wannan fa shine abin da aka mai da addini mala. Kun ɓata sunan addini, kun ɓata addini, kun lalata shi, kuma mu zira idanu muna kallon ku. A ai yanzu kun taɓa gidan rina yawa. Ai duk wani ɗaga kafa da kuka sani ta ƙare, ba ita yanzu, ta ƙare yanzu. Yawa, shine ya riga ya ƙare yanzu. Yawa, saboda babu dai abin da kuke so ku yi wanda ba a yi shi ba.
Yawa, headquarter ne kun kai ni, SID kun kai ni, CID kun kai ni, Area Command kun kai ni, DSS kun kai ni, prison kun kai ni, to sauran ku kai ni lahira kuma yanzu ita kadai ta rage. Yawa, shine. To kuma sai yaya yanzu bayan wannan? Ka gaya mun, bayan nan sai ina zaka kai ni? Wallahi ba abin da ka isa ka yi wallahi. Shine daga nan yanzu iya abin da nake jira shine ka kai ni lahira, amma ba wani abin da ba ku kai ba yanzu shine. Amma dai ku sani, wallahi tutar gaskiya da gaskiya wajen karantar da addini wallahi sai ta kada. Duk wani munafiki dan tasha da sunan malanta, wallahi tallahi ya tattara kolinsa, wallahi ka nemi sana'an yi. Amma wannan ɓaci da cushe da ɓata sunan addini da kuke, wallahi tallahi sai mun kawo ƙarshen sa insha Allah ta'ala. Da ikon Allah wallahi sai mun kawo ƙarshen sa, kuma da ƙarfin Allah, Allah sai ya yi maganin ku. Yawa, in Allah ya yarda. So saboda haka malaman Allah zama suke yi su karantar da al'umma tafiye-tafiyensu. Imamu Shafi'i ya yi tafiye-tafiye ne yana karantar da al'umma, yana kuma ƙarin karatu. To yau ana posting ɗinsu ne saboda me? Saboda ya samu kayan ɗinki, ya samu ɗinkin sallah na iyalinsa, ya samu siga, buhun siga, ya samu buhun shinkafa. Iya wannan ita ce tunaninsa. Kai, ta kai ma matakin fa wa'annan mutanen iya addininsu kawai suna takaita shi ne akan fashion. Shi yasa ka guji malamin da kaga ya fiye ado, ka kiyaye shi, ka kiyaye malami dan fashion. Kaga ulama'u fashion, ka kiyaye su, ka kiyaye ulama'u fashion. Magabatanmu sun kasance sukan tara dukiya ne don su yi aiki wa addinin, ba wai don su yi alfahari wajen sa kaya ba. Yau akwai malamin da zaka samu duk ranar tafsiri wai irgawa yake yi day one da adanta, ka kasa gane tafsirin yake ko agogon hannunsa yake talle. Tafsiri yake a day two ko kuma a aikin rigan wuyansa yake so ya tallata maka ka gani. Wannan shine addini? Akan wannan kuka dasa addinin? Wannan shine abin da aka kuka ɗauko na liwa'in? Shine dai isar wa al'umma da saƙo na su gane ina yake musu ciwo akan addinin su? Babu, babu. Yawa, saboda haka mu abin da muke faɗa shine dole a gyara, dole a tsaftace ba. Yawa, so saboda haka ya ƴan uwa, magabatanmu na ƙwarai sun tsaya ne iya tsayuwansu wajen ganin su ga addinin nan yaya za a yi ya ci gaba. Gasar riguna, gasar motoci, iyakarta kenan. Da a wasu na ba ruwanta da wannan. Bari ba ku wani misali. Wayannan malaman namu wayanda Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka wa rayuwarsu, wanda al'umma suka fahimce su a matsayin su suke da su, Allah maɗaukakin sarki musu baiwa da jan ragaman liwa'in yaɗa sunna ala fahmi salafina salih alal jadda a Najeriya. Ka ɗauki Sheikh Jafar, ka ɗauki wa, ka ɗauki Albani. Sheikh Jafar yayi abin da zai yi, yayi iya nashi, Allah ya saka masa da alkhairi. Albani Zaria mutum ne da Allah maɗaukakin sarki ya bashi ɗumbin dukiya, amma ka duba ka ga sarrafa dukiyan ake yi wajen alfahari da gina rayuwa, ko kuma ko sarrafa ta ake yi wajen gina addini. Yau ka duba Darul Hadis, duk ulama'u tumbuna da suka haɗu ba su iya haɗa mene, wallahi ba su iya creating ɗin abin nan cibiyar addinin musulunci da ta kai Darul Hadis ba, aikin mutum ɗaya shi kaɗai. Amma ka koma ka gani university da aka ce an yi creating ɗin da ake 419 da karɓan kuɗin al'umma da ta yau shekara nawa university ta fara aiki har yau? Billions nawa aka karɓa a hannun mutane? Miliyan nawa aka karɓa a hannun bayin Allah? So nawa aka saka wa mutane akan su tura 1,000? Ina aikin yake? Har yau an fara karantarwa? Yau ga makarantansu da muke da shi a jihar Bauchi na health, dan talaka ya isa ya shiga makarantar ya yi karatu a yau? An ɗebi kuɗin al'umma aka kira su da fi sabilillahi aka gina makarantar, dan talaka bai sai shiga ya karatu ba. Wannan shine addini? Mutum ɗaya da kuɗinsa ya yi ginin da ulama'u tumbuna sun haɗu duk gaba ɗayansu sun kasa. Wannan shine. Ka dawo kan Dakta Tauhidi, ka zo Dutsen Tanshi, ka zo ka ga ginin da mutum ɗaya ya yi.
Ulama'u Tumbuna sun haɗu har yanzu dukkaninsu babu wanda a yau aka ce ya samar da makaranta, ya samar da masallaci da kuɗinsa ba da guminsa, ya samar da asibiti wa al'umma da guminsa, ba da kuɗin kwaram ba, ba da kuɗin maula ba. Ba wannan a su sai dai idan aka samo kuɗin aje a ci da addini a nemo, in aka nemo kuma a zo a gina kai da shi, a ƙyala addinin a gefe, sai a sake tafiya kuma a sake kwaram a nemo wani. Ni fa iya matsala ta da ku kenan. In kuka daina wannan, baki na zai rufu. In ba ku daina ba, ina nan. Yawa yawa, iya matsala ta da ku kenan. Wallahi idan ba ku bar addinin Musulunci ya sarara ba, in ba ku daina ci da addini ba, ba ku daina jawo addini zagi ba, wallahi tallahi mun ishe ka riga da wando. Wallahi wannan kawai ita ce matsala, iya matsalar kenan. In ka gyara, ba sai ka zo neman sulhu ba, ba sai ka zo neman sulhu ba, ba ruwanka da neman sulhu. In ka gyara shi kenan, za a zauna lafiya. In ka gyara, za a zauna lafiya. Amma ka je kana neman gwamnati ta zo ta maka aikin da ba za ka iya ba, kana ta ƙoƙarin a'a ya kamata a saka mene, a saka doka akan wa'azi, kaza kaza kaza, gaskiya yaran nan suna cin mutuncin mu. Muka ce mun yadda a sa dokan wa'azi, sannan kuma a sa dokan maula. Kira ne zuwa ga gwamnati. In aka sa dokan wa'azi akan cewa kada a fito a ce suna zuwa kwaram, kada a fito a ce ulama'u tumbuna ne, kada a fito a ce ulama'u sharri ne, kada a fito a ce ulama'u makirci ne, kada a fito a ce ulama'u nifaq ne, ba shi yake muku zafi ba, to a sa dokan maula. Duk wanda ya yi ne, duk wanda aka kama shi a kofan gidan gwamnati ya je maula, a kama shi a wuce da shi. Eh, a sa masa remand proceeding. Yawa, iyakarta kenan. Dan iya matsalar mu da ku kenan, ba wani mutum da muke da gaba da shi. Ni ba ni da matsala da kowa, wallahi ba ni da matsala da kai. Iya matsala ta da kai shine ka hana Musulunci sake, kuma kana ja masa zagi, kuma ni na sani. Yawa, so matuƙar da ka taba Musulunci, zaka jawo Musuluncin zagin, to gani ga ka. Ita ce kawai matsala ta da kai. In ka ja jikinka ka koma kan sana'arka, ka yadda Allah ne mai azurtawa, ka daina jawo Musulunci zagi, ka daina ja masa kaskanci, ka daina jawo masa mene, wato ainihin rashin samun ci gaba yadda ya dace, kana ja masa Kiristoci suna samun abin da za su zage mu da shi kullum, mu maula Allah mu kullum a cikin maula yake. Idan baka ɗage masa wannan maganan ba, to mu da kai ne. Amma daga yau idan ka koma ka ce a to gaskiya tunda mu ba tsoron Allah suke yi ba, ka san su ba sa tsoron Allah. Yawa, Allah ya jarabce su da Dr. Idris ne lokacin tsoronsa suke ji. Yawa, da kuma shi ya tafi ɗalibin Dr. Idris ne ya zo kuma yanzu kuma shi tsoronsa suke ji. Yawa, su ba sa tsoron Allah. Eh, ai yanzu yaron nan zai bi ta kanka. Allah ake jin tsoro malam, Allah ake jin tsoro, Allah ake jin tsoro. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Ubangijin Jamilu, sai Allah maɗaukakin sarki ya ji kanka. Yawa, amma ka je kana tsoron mutum, ka yi asara. Akwai waɗanda muka je police headquarter da su, suna kallo malam, a gabanka ɗaya daga cikin ulama'u Tumbuna yake ɗan gala wandonsa, ya zo wajen yana taka wando ko bai zo wajen yana taka wando ba? Sai da ya ga ido na, wai ni yake tsoro ba Allah ba, a wajen yake ɗan gala wandonsa. Fi sabilillah, kana malami ba za ka ji tsoron Allah ba? Allah ya shiryar da mu. Saboda haka ya jama'a, ya kamata ku sani ba mu da wata mummunar manufa tsakaninmu da kowa. A duk malaman Bauchi ba wanda muke da matsala da shi sai wanda ya sayi matsala da mu. Kuma duk wanda ya ɗauki ci da addini, ya ɗauki ci da ceto, ya ɗauki ci da ceto, ya ɗauki zai jawo addinin nan zagi a cikin waɗannan malaman, to na rantse da Allah ni da shi faɗa yanzu muka fara, kuma ba ranar bari. Ya kuma ya kamata ku sani, ni fa ɗalibin dakta ne, ni fa na saba faɗin kurame. Za mu iya faɗa da kai har ran da nan daina numfashi. Ka san faɗan dage? Ka san faɗan dage ko? Ka san faɗan kurame? To wallahi za mu iya fafatawa da kai mu shekara 20 muna yi, ba matsala ta bace. Yawa, shine kai ne a dame, kai ne a dame, kai ne zagin social media yake damunka. Yawa, kai ne yake damunka. Mu mun riga mun saba, in ba a yi ba ma kashushuwan mu ba sa zama yadda suka dace. Yawa, mun riga mun saba mu.
So saboda haka iya matsalar kenan. Kuma idan suka gyara shi kenan, suna gyarawa insha Allah ta'ala za a zauna lafiya. In kun gyara kuka daina jawo addini zagi, za mu zauna lafiya da ku. Idan kuma ba ku gyara ba, to ku sani lallai ƙwarai da gaske yadda muka ɗauko ta, wallahi sai tutar ta kaɗa. Bi izzi azizin wa bi zilli zalilin, izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam wa dhillan yudhillu Allahu bihi al-kufr. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Batu na gaba, makirci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man gashana falaysa minna. Yace wal makru wal khida'u fi nar. Manzo Allah ya ce duk wanda yayi gishu bayi tare da mu. Sannan wal makru, makirci, wal khida'u, da cin kafa, da babakere, da ƙoƙarin ganin sai mun ga bayan wani. Manzo Allah ya ce finnari, yana wuta. Wannan halin hali ne irin na 'yan wuta. Wallahi ulama utumbuna kun bani mamaki. Dan ni ɗin nan ku yi gangami, munafukan Kano su shigo, na Kaduna su taho, na Abuja su taho, na Gombe su sa baki, na cikin Bauchi su tashi, na Alƙaleri su taho, na DC na ma sun taho, na Shira ma sun zo, na Giyaɗa sun taho, duk akan Jamilu. Wallahi an ji kunya, wallahi an ji kunya, an ji kunya, wallahi an ji kunya, wallahi kun ji kunya, kun ji kunya, kun ji kunya. A kai mala ulama'u tumbuna, ulama'u nifaq, three illiterate na jihar Bauchi, yan tasha da sunan addini, ko kuma ta nan kuka bullo. Kana malami ka je ka ba da cin hanci wai dan a ɓoye maka wani, ka je ka yi munafurci wai dan a ɓoye maka wani. Wai lauya wanda ba musulmi ba yana cewa a sake wani saboda an shigo Ramadana, amma musulmi yana cewa a riƙe shi. Ulama tumbuna, ulama tumbuna, Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku. To Allah kun yebo faɗan kurame, a kun yebo faɗan kurame. Wannan halin da kuka ɗauka, na rantse muku da Allah, wallahi na tausaya muku, tausayi kuka bani. Dan wallahi a cikin faɗan da ya kamata in yi da ku, wallahi kaso 60 yanzu kun gama mun. 60 kun gama mun, kun gama mun, kun gama. Ya rage ne dan shure-shuren da kuke mukurkusa ku in bi kanku daga tafi na wuce, shikenan. Yawa, dan dai kukan aiki ne wanda da sai na shekara kusan 20 ina yin sa mutane su gane, saboda kun shiga cikin rigan addini. Kafin a gane maha'inta ne ku da wuya, da wuya. Mala'u, ai mala'u da kake kallon su, kafin ka fahimci su ne matsalar ka da wahala, kuma kafin mutane su gane su ne matsalar al'umma yana da wahala. Amma sai gashi Allah Maɗaukakin sarki cikin sati 2 ya mana aikin. Cikin sati 2. Yawa, cikin sati 2 ku kuka yi sanadi, ku kuka haɗa makircin, ku kuka haɗa kaidin, kuka sa aka je aka ɗaure ni, kuma ɗaurin shi ya jawo sanadin rushewanku. Kun gama mun aiki. Allah ya saka da alheri. Yawa, kun gama. A kun gama ai abin da ya rage ne shure-shuren ku ne zan zo in mukurkusa ku kafin Ramadana ta fita. Insha Allah. Yawa. Sauran kwana 24 da ya rage da ku ji wa jikinku. Insha Allah ta'ala. In Allah ya yarda. Yawa, in kun tuba kuma shikenan. Yawa, in kun tuba shikenan. Malami, malami munafiki. Ha? Malami makiri. To alhamdulillah, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Shi munafiki samunsa a cikin malamai ba abun mamaki ba ne mala. Kar ka yi mamaki. Kar ka yi mamaki a ce maka wane khirriji ne na Jami'atul Islamiyya amma munafiki ne.
Kar ka yi mamakin wannan. Ya kamata ka sani akwai wasu gaggan jajayen munafukai na zamanin Annabi wanda suka wahalar da shi, su uku, kamar yadda muke da jajayen baƙaƙen gaggan munafukai a jihar Bauchi uku, three illiterate na jihar Bauchi, 'yan tasha da sunan malanta. Kaga yadda dakta ya sha wahala da su, yanzu suka karkato faɗan suka dawo da shi kan ƙaninsu, an ji kunya. To kusan haka manzon Allah ya yi ta fama da waɗannan baƙaƙen munafukan uku. Kuma ka san tarihi maimaita kansa yake yi. Abdullahi bin Ubay bin Salul, ka ce mun ɗaya. Mu'attibi bin Qushayr, ka ce mun nawa? Jaddi bin Qais, nawa? Ka ga yana mutanen? Waɗannan mutanen su ne jajayen baƙaƙen munafukai na zamanin Annabi. Waye Abdullahi bin Ubay bin Salul? Yaya makircinsa yake? Abdullahi bin Ubay bin Salul mutum ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce saboda tsagwaron munafurcinsa, Allah ya ce a bashi sai ya je can, a bashi sai ya je can. Innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum. Allah ya ce bal huwa khairul lakum. Sai Allah ya ce li kulli imri'in minhum maktasaba min al ism wallazi tawalla kibarahu, wallazi tawalla kibarahu, wanda ya ɓoye kansa yake ba da cin hancin, wanda yake zuwa ya ba da cin hancin, wanda yake zuwa ya haɗa munafurcin, Ministry of Justice ne, High Court ne, ina ne, SIB ne, hannun 'yan sanda ne, wallazi tawalla kibarahu, Allah ya ce ku bashi, Allah ya ce ku bashi sai ya je can. Allah ya ce na tanada masa azaba mai girman gaske. Shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Abdullahi bin Ubay bin Salul, kar ka ce fa jahili ne. A'a, a gaban Annabi yake zama. Duk wani aya da ka sani so da yawa za ta sauka yana zaune. Ayoyin za su sauka, a yi tafsirin su a gabansa. Abinda ba a gane ba, sahabbai su yi tambaya kuma ya ba da amsa, a yi tambaya kuma ya ji amsan. Amma jan baƙin munafiki ne. Kai, ta kai ma matakin Abdullahi bin Ubay bin Salul, ka san a bayan Annabi yake sallah, yakan yi sallah a bayan Annabi. Kai, a duniya wasu masallatayya Allah ya ware waɗanda aka fi son kai sallah a cikin su mafi girma? Daga Makka sai ina? Masallacin Madina. To yana sallah a masallacin Madina. Saboda haka kar ka yi mamaki, kar a dunkule maka, kar a sa kanka a buhu ka ji an ce wai khirriji ne na Jami'atul Islamiyya, ya fito daga Madina, amma kuma munafiki ne. A'a, kar ka ya je can ya yi karatu a jami'ar, amma ɗabi'ar jami'an da karatun jami'an da malaman jami'an sun koyar da shi, ya ajiye, kamar yadda Abdullahi bin Ubay ya yi karatu, ya ɗauki karatun gaban Annabi kuma ya ajiye. Saboda haka shi yasa kar ka yi mamaki dan wasu suna mamaki. A kurkuku wani ya mun tambaya, ya ce mun, "Malam," ya ce, "wallahi ina mamaki, yaya za a yi mutum ya tafi Jami'atul Islamiyya, ya je ya yi karatu shekara 4, ya dawo amma a bakin munafiki?" Na ce masa kar ka yi mamaki, babu mamaki ba ne. Ya ce wallahi wannan abun yana ɗaure masa kai. Ba su da aiki. Albani tsawon rayuwarsu faɗa suka yi da shi. Kai dai yanzu a tambaye ka, dan Allah, da a wanda suke irin na Albani ne? A cikin da ɗaya daga cikin jajayen baƙaƙen munafukan jihar Bauchi akwai wanda Albani ya masa tatas, ko kun sani yadda suka yi faɗa da Albani, ya ƙarar da rayuwarsa a cikin karantar da sunna da karantar da wato da'awar salafiyya. Kuma Allah ya masa kyauta a lokacin da wato ainihin Allah ya kira shi, sai Allah ya ce masa zo gani. Allah ya kira shi, muna kyautata masa zato Allah ya karɓi shahadarsa. Dr. Idris da suka yi haka suka yi ta fama. A cikinsu akwai wanda yake da'awa irin tashi? Akwai wanda da'awarsa ta yi kama da irin tashi? To Jami'atul Islamiyya ta Madina dai anan Dr. Idris ya fito, amma da ya da lokacin da zai dawo Mausimu Sakafi, muhadara ta ƙarshe da nasihan ƙarshe da aka masa, shi ya ɗauka. Saboda haka bai zamo munafiki ba, kuma mun shaida. Saboda haka da ya fito.
Interfaith yayi jifa da ita, interfaith yayi watsi da ita, ya tsaya ya karantar da sunna tsawon rayuwarsa, sai da rayuwarsa ta zo ƙarshe Allah ya masa kyauta da da'awan iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Malam ya mutu akan gadonsa, amma jama'a sun yadda lalle malam kayan Allah ne. Allah ya karɓi wannan shaida. Albani da mutane ba su gama fahimta ba, sai Allah ya ɗauki jininsa ya ɗaura a hannun wasu. To wayannan malaman da kake kallo, dan Allah, shin wai kun yadda da da'awan Albani ko ba ku yadda da shi ba? Shin da'awan wayannan irin na Albani ne? Shin kun yadda da da'awan Dr. Idris ko ba ku yadda da shi ba? Da'awan su irin na Dr. Idris ne? Sun yi fada da Albani ko ba su yi fada da shi ba? Sun yi fada da dakta ko ba su yi fada da shi ba? To yanzu sun dawo fada da 'ya'yansu kuma. Kun ci baya. Na ce masa kar ka yi mamaki, an samu Abdullahi bin Ubay bin Salul a garin Annabi, a masallacin Annabi yake sallah, a gaban Annabi akan yi karatu na nan, amma har ya karar da rayuwarsa a munafiki ya tafi. Saboda haka kar ka yi mamakin ulama'u tunguna da suka fito khirrijan Jami'atul Islamiyya, sun je sun ci kajin Jami'atul Islamiyya a banza, ba su fahimci karatun ba, sun dawo a munafukai. Na ce masa kar ka yi mamaki. Ai bari baka misali guda ɗaya. Allah ne ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun. Sai Allah ya ce ne wa min ahlil madina maradu, jajaye ne, maradu alal nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Sai Allah ya ce sanu'azibuhum marrataini, za mu musu azaba ne kala biyu. Yawa, to dama abin da suke jira, qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi azabin min indihi aw, akwai irin su Jamilu suna nan, aw bi aidina fatarabbasu. Ba za ku yi bacci ba, kamar yadda yanzu na san kuna gani, ganin ya zame maka dole, kuma dole ka saurara, kuma ya ƙona ma rai, kuma nan gani nan bari, insha Allah ta'ala. Haka abin yake. Azumi ne a gare ka, sai ka saurara. Yawa, ranka ya ɓaci, kuma ba abin da za ka iya, ba abin da za ka iya yi da ikon Allah, saboda mu lan yusibana illa ma kataballahu lana. Wallahi ba wanda muke tsoronsa, kuma ba mu shakkan kowa sai Allah. Allah kaɗai muke tsoro. Yawa, saboda haka Allah ya ce maradu alal nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah ya ce mu muka san su. Allah ya ce sanu'azzibuhum marratayn, basu akwai azaba kala biyu a kansu. Nace masa to me yasa kake mamaki bayan Allah ya ce wa min ahlil madina? A cikin Madina nan ba fa kafirai ne munafikai ba. Shin kafirai munafikai ne? A su waɗannan da kuke kallo su ne dai munafikan. Saboda haka kar ka yi mamaki, ulama'u tunguna ya fito khirrijin Jami'atul Islamiyya ne, amma munafiki ne. Khirriji ne daga Masar, amma munafiki ne. Khirriji ne daga Tunisia, amma munafiki ne. Khirriji ne daga Nijar, amma munafiki ne. Khirriji ne an karantar da shi a makarantar Madina ba bai gane karatun ba, ya zama munafiki, yana ci da addini, yana rusa sunna, yana jawo addini zagi. Ba mu mamaki ba ne wannan. Dan Allah ya ce ne wa min ahlil madina, su ma ba kafirai ba ne. Karatun ya fita? Wannan shine. Saboda haka wa min ahlil madina ishara ne akan cewa daga cikin khirrijan Madina akwai wanda ya je marrabil jami'a, wuce jami'a yayi, ya karanci aqidan bai fahimta ba, malaman sun sauke nauyin su, ya ci kaji ya tara tumbi a banza. Yawa, kuma ya dawo ya ci gaba da rusa mene? Ya ci gaba da rusa sunna. Ta'ayidin malaman sunna ba aikin sa ba ne. Wanda suka wuce su Albani yan zafin kai ne a wajensa, su Dr. Idris yan zafin kai ne a wajensa. To ka gaya mun su waye masu karanta da addini? Su Sheikh Jafar yan zafin kai ne. To gaya mun wane ne mai karanta da addini? In ka rushe waɗannan, su waye masu karanta da addini? Oh, to kenan ashe irin waɗannan malaman, ka gane, waɗanda suka zamto sun je su marru bil Jami'atul Islamiyya, sun wuce kofan Jami'atul Islamiyya, ba su ma fahimci me ya kai su ba, ba su ma fahimta ba, sai alfaharin tsiya, sai girman kai, rawanin tsiya. To irin waɗannan su ne wanda suka dawo ba su da aiki sai rusa addini. To kar ka yi mamaki, kar ka yi mamaki.
Na ce masa babu mamaki bane, Allah, babu mamaki bane mala. Ka gaya mun daga cikin wayannan three illiterate ɗin na jihar Bauchi, 'yan tasha da sunan mene? Addini. Wayannan gaddawa, gaddawa uku, ka gaya mun mutum ɗaya a cikinsu wanda ubansa malami ne a garin nan. Ka gaya mun mutum ɗaya tak wanda ubansa ya zo ne ya yi aiki wa addini, daga kan wanda ya taho daga ƙauye sai wanda gaddanci ya kawo shi cikin gari. Iyakarta kenan. To wai su ka san manufarsu shine su yanzu dakta, Allah ya masa rahama, da awarsa ta zo ta lulluɓe su, gaskiya yi, amana yayi, ikhlasi yayi. Me zai hana ku koma ku yi gaskiya, ku yi amana, ku yi ikhlasi, Allah ya ɗaga ku? Sai suka koma, a'a, su ba su buƙatan wani ya taso wanda ba ɗansu ba kuma ba aljihunsu yake ba, wai ya zo ya zame musu ƙarfen ƙafa. To mun zame muku, mun zame muku. In kuma kana magana akan cewa waye shi a garin nan, kai waye ubanka a garin nan? Ka faɗa. Gaddanci ka zo yi, ka faɗa. Ƙolo ne kai, shine daga ƙolo, daga ƙolanci aka ma Allah maɗaukakin sarki ya ma sutura, aka ɗauke ka, Allah maɗaukakin sarki ya sa cikin hikimarsa ka samu dama ka tafi jami'atul islamiyya dan ka je ka karanci addini, ka zo ka yi aiki wa addini. Baka ƙare a haka ba, sai rusa addinin kake yi. Wannan shine result ɗin dukkanku wayannan three illiterate ɗin, gaddawa uku, gaddawa uku. Ka gaya mun mutum ɗaya wanda ubansa malami ne da ya aiki wa addini a jihar Bauchi, da ba sa buƙatan wani ya taso a cikin matasan jihar Bauchi ya karantar da addini ko.